أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan shi ne darasinmu na 12 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Risala, inda za mu tashi a babin wanka, babin fil gusuli. Haza babul gusuli, wannan babi ne akan wanka. Amma duhuru, amma shi tsarki, fa huwa minal janabati, tsarki dai ana yin shi ne daga janaba, wa minal hailati, daga kuma jinin haila, wan nifasi, da jinin haihuwa. Yawwa, sawa'un, duk daidai ne dukkansu, da wankan janaba da wankan haila da wankan haihuwa, dukka siffofinsu iri ɗaya ne, sai dai a niyya ne aka saba. Sai sa ka ji ya ce maka tsarki dai na wanka yana kasancewa ne daga janaba, sai haila, sai nifasi, kuma duka daidai ne. Bai nikita sanar mutadahhiru, idan mai tsarki ya taƙaitu alal ghusl, akan wanka kawai, ba tare da yayi alwala ba, dunal wudu'i, ba tare da yayi alwala ba, ajza'ahu, ya isan masa. Da ya ɗauko ruwa kawai sai ya kwara da niyyar shi zai yi wankan janaba ne kawai, ko wankan haila, ko wankan haihuwa, za ta yi wankan haihuwa, to yayi ba tare da ta haɗa wankan da alwala ba, yayi. Wa abdal lahu, malam ya ce amma abin da yafi a gare shi an ya tawalla, a yi alwalan. Ana so idan ya ɗebo ruwan ya fara yin alwala, ba da an yabda, a bayan ya fara bi gasali ma fi farjihi, bayan ya wanke abin da ke farjinsa, au jasadihi, ko jikinsa, min al'azana, dauɗa. Ma'ana da ya ɗebo ruwan wankan ga kuma ƙwaryan alwala, ya fara wanke janaba da mani da ke jikinsa. Duk idan ya gama wanke mani da duk wani janaba da ke jikinsa, sa mani da datti da maziyi, in ya wanke sannan sai wankan janaba. Ko kuma a'a, yana da janaba ta kama shi ne, akwai datti, ya yi aikin gona, datti na zahiri kenan wannan, ya je ya wanke shi, ya wanke sannan sai ya wanka. Sai sa ka ji ya ce ba da gasali, bayan wankewan ma bi farji, abin da ke farjinsa, min al'aza, na datti. Sun mai tawalla'a, sannan sai alwala wudu as-salati, irin alwallan sallah. To idan ya alwala in sallah, fa in sha, idan ya ga dama, ga sallar rijlihi, ya wanke kafafuwansa a lokacin da, wa in sha, in ya ga dama kuma, akhara kuma, ya jinkirta wanke kafa, ila akhir gusuli, sai ƙarshen wankan, sai ya gama wankan sai wanke kafa, shikenan alwala ya cika, wanka ya cika. Amma idan yayi alwala ba dama kuma wurin wankan ya taɓa zakaransa, so idan ya taɓa zakaransa kuma alwala ta warware. Wannan shine, sai ya kiyaye wurin wanke zakaransa. Sun mai gimsu ya daihi, malam ya ce sai ya nitsar da hannunsa fil ina'i, a cikin ƙwarya. Idan ya nitsar da hannunsa cikin ƙwarya, wa rafa'a ma, ya ɗauko hannun nan nasa cikin ƙwarya, gaira ƙabilin bihi ma shay'un, ba tare da ya danko komai daga cikin su ba. Fa yukhallilu, sai ya tsatsefe bihi ma, da waɗannan ƴan yatsun nasa, usula sha'ar rasi, asalin gashin kansa, ya fara samun gashin kansa ya wanke, tsatsefe shi. Sun mai garbu bihi malma'a, sannan ya kamfato ruwa a larasi, ya sa a kansa salasan, su uku. Ya sa ruwan nan salasa garfatin, kamfata ruwa uku, gasilan lahunna lahu bihinna, yana mai wanke ruwan gashin kansa da waɗannan hannun nasa. Wata fa'al zalikal mar'atu, ita ma mace haka za ta aikata, amma wata lagasu sha'ar ra'asa, ta roro da gashin kanta, ta girgiza gashin kanta yadda ruwa zai shiga ko ina. Walaysa alaiha hallu iqasiha, amma bai zama a gare ta ba ta ce za ta kwanta kitso ta yi dan za ta yi wankan janaba, a ce ta kwance, ko wankan haila ko biki, ta kwance kitson ta ba, a'a. Sun mai filul ma'a, sannan idan mutum ya wanke kansa sai ya zuba ruwa ala shiqi aimani, a bisa ɓarin jikin shi na dama, ya wanke ɓarin jikin shi gabaki ɗaya na dama. Sun ma ala shiqi aisari, sannan kuma ya ƙara wanke ɓarin jikin shi na hagu. Wa ya tadallaku bi yadayhi, ya cuccuɗanya da hannuwansa ɗin nan, ya cuccuɗa ko ina a hannuwansa wurin wankewan, bi su da sabbil ma'i, a gurbin zuba ruwa. Yana zuba ruwan yana wankewa, yana zuba ruwan yana wankewa, ta umma jasadahu, har ya gama ko ina a jikinsa, jikinsa ya zama ko ina ya samu ruwa. Wannan shine. Idan ya zama ko ina ya samu ruwa, to shikenan. Wa ma shakka, abin da yake kwankwanto, an ya kuna lama'u, ruwa ba zai kai wajen ba, a kaza min jasadihi, to ya riƙi ruwan ya kai wajen daga jikinsa. Awa da bil ma'i, ya ƙara kwankoma ma wajen da ruwa, saboda yana ganin kamar ruwa ba zai shiga cikin sauƙi ba, sai an wahala, ya ta maimaita wajen da ruwa har ruwa ya shiga ya gama ko ina. Wadalaka hu, kuma cuccuɗin ya shebe da hannunsa, hatta yu iba, har ya gama jami'a jasadi, duka jikinsa.
Wayu tabi, ya bibi umka surati, zurfin cibiyansa, cibiyan shi mai zurfi ne, biya sa ruwa ya wanke ta. Wata ta halki, da ƙarƙashin makogwaransa nan irin ƙarƙashin makogwaran shi bidiyo wanke. Wayu kallulu, ya tsatsefa sha'ar lihayatihi, gashin gemunsa. Wata ta janayi, da ƙarƙashin hammatansa duk ya biyo wanke da kyau. Wa baina alyatai, da tsakanin dubaransa, ya biya sa ramin dubaransa duk ya wanke. Wa rubgai, da nan saman gwiwansa. Wata ta rukubatai, da ƙarƙashin gwiwansa duk ya biya sa ruwa, saboda wuri ne da ruwa ke wahalar shiga, saboda lungu lungu ne. Wa asafila rijlaihi, da ƙarƙashin ƙafafuwansa duka ya biya ko ya tabbatar da shi mai wankan janaba ko ina duk waɗannan wajen da malam ke lissafowa ya sa ruwa. Abin da ya sa malam ke maganin waɗannan wajaje suna da wahala ruwa ya shiga. Wai kallulu, ya tsatsefe asabi a yadaihi, yan yatsun hannunsa. Waya gasili rijlaihi, ya wanke ƙafafuwansa. Akira zalika, ƙarshen haka. Ya jama'u zalika, ya taro haka fihi ma gare su, litamami gusulihi, saboda cikan wankansa, wa litamami wulu'ihi, kuma saboda cikan alwallansa. To idan ya haka alwala ta cika, wanka ya cika. Idan ya haɗa alwala da tsarki kenan. Idan kuma ya yi irin na farko kamar malam yadda ya bayani ba tare da alwala ba, ko da ya ɗebo ruwa ya gama ko ina a cikin jikinsa. In kana a kara gasar kuma, idan ya zamo ya jinkirta wanke kafafuwan kenan. Waya hazaru, to shi mai alwala wanda ya alwala a wankan janaba, waya hazaru, ya kiyaye an yi masa zakarahu, akan ya shafi zakaransa, fita da luki, wurin cuccuɗin yawansa, bi baɗin kafihi, kada ya shafi zakaransa cikin tafinsa ko da sasannin yatsunsa ko sasannin ko cikin yatsunsa. Fa in fa'ala zalika, idan ya aikata haka, wa qad aw aba durahu, gashi ya gama tsarkin shi baki ɗaya, to alwala ta karar warware. Sai malai ce a adal wudu, a ya sake alwala, domin ko ya taɓa zakarinsa alwala ta warware, sai sake alwala. Wa in masahu, idan kuma ya shafi zakarin nasa ne fi ibtida'i gusuli, a farkon wankansa, wa ba da an gasala mawali wulu'i, bayan kuma ya wanke burgiran alwala din minhu nasa, falyumirra, ya cuɗe, ba da zalika, ba haka, biyadi, da hannunsa, alama wali wulu'i, a bisa gidan alwalan, bilma'in, da ruwa, ya ƙara wanke su, alama yan bagi, a bisa abin da ya kamata, min zalika, daga haka, wailwihi, amma ya niyyarsa. Wannan shine haka zai yi a siffan wankan janaba. To da haka Allah sa mu dace. Wannan shine darasin mu na littafin Risala a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.